الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Amma badu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna godiya wa Allah mai kowa mai komai da ya ba mu cikin masu lafiya a yau ranar Talata, wadda ya daidai da 25 ga watan Safar, hijiran fiyayyen halitta daga Makka zuwa Madina na da shekara 1446 da bakwai, ya yi kuma daidai da 19 ga watan 8 miladiya 2025, wadda muke haɗuwa wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a na Sa'id bin Zaid da ke nan anguwan Sarakuna a nan cikin garin Bauchi. Muna karatu cikin wannan littafi na Lu'lu wal Marjan fi mattafaqa alaihi Shaykhan na Sheikh Al-Allama Muhammad Fu'ad Abdul Baqi, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. Kuma in mai sauraro bai manta ba, yau za mu tashi kan darasi na 56 a cikin wannan littafi da muka fara daga farko zuwa nan inda muka tsaya. Muna roƙon Allah ya ba mu ikon faɗin daidai da aiki da daidai. Kuma muna nan a cikin kitab da malam yake magana akan abin da ya shafi haila da hukunce-hukuncen haila, abin da yake da alaƙa da shi. Sannan za mu tashi kan babi na 21 a cikin wannan littafi da muka fara daga inda muka tsaya a ciki. Malam ya ce, babun innamal ma'u minal ma'. Babi da zai yi bayani game da abin da ya shafi in mutum ya riga ya fita, in ya sadu da mace, in ya biya buƙatarsa ya fitar da mani, shine zai wanka. In kuma ba haka ba, to babu wanka a kansa. A farkon musulunci wannan hukuncin shine haka, innamal ma'u minal ma'. A farkon musulunci haka ne, wanda ya sadu da mace in bai biya buƙata ba, to ba zai wanka ba. In kuma ya biya buƙatarsa, to nan wajibi ne ya wanka. To daga baya za mu zo mu ji hadisai da malam zai kawo, sai kawo mana hujjan cewa me yaushe aka yi naskin wannan, aka ce shari'a ne me ta riga ta goge, an sake an koma asalin abin da yake kai daban. Shine faɗin Allah, ma nansak min ayatin aw nunsiha na'ti bi khairin minha aw misliha. To kaga wannan yana daga cikin hadisai da ake ganin me sun soke wannan innamal ma'u minal ma', da hadisai da za su zo su tabbatar da cewa me a farkon musulunci ne wannan, daga baya kuma aka zo me aka soke shi. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: أرسل إلي رجل من الأنصار فجاء ورأسه يقطر، فقال النبي صلى الله عليه وسلم: لعلنا أعجلناك؟ فقال: نعم. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا أعجلت أو قطرت فعليك الوضوء. Wannan hadisi na Abu Sa'id al-Khudri, Malik ibn Sinan al-Khudri al-Ansari, Allah ya ƙara yadda da shi, yake cewa manzon Allah burka su tabbata a gare shi ya aike shi ya je ya kira wani. Manzon Allah ne ya tura shi ya je ya kira wani cikin sahabbai a cikin garin Madina. Da ya je ya same shi, da ya je ya kira shi ya ce masa, manzon Allah me yana kiranka. Kaga me kiran manzon Allah kuma me dole ne duk abin da kake ka watsar ka zo. Saboda me? Idza du'u ila Allah wa rasulihi, in kan kira ku me istajibu lillahi wa lirrasuli idza da'akum me lima yuhyikum. Ku amsa wa Allah da manzansa in sun kira ku game da abin da zai raya ku. To kiran manzon Allah kuma me in ya kira ka dole ne ka zo. Hadisi ya zo, manzon Allah ruka su tabbata gare shi ya kira wani yana sallah, sai ya ce manzon Allah ya ce masa, me yasa baka amsa bai ce saboda yana sallah ne. Manzon Allah ya ce masa, to baka ji abin da Allah ya faɗa ba ne? Sai kawo ayoyin da ke magana akan cewa in manzon Allah ya kira ku ku amsa. Yake cewa faja'a wa ra'suhu yaqturu, ya zo kansa yana ɗigar da ruwa. Ya zo ne kamar me manzo Allah ya ga alamun cewa yayi wanka yanzu yanzu, daga yin wankansa kawai ya zo ruwa yana ɗiga a kansa. Fa qala annabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce masa, la'allana a ajalnaka, hala mun ma gaggawa, mun ma gaggawa hala. Sai ya ce, eh na'am ya manzon Allah, eh haka ne ya manzon Allah. So lokacin da aka je kiransa yana saduwa da matarsa ne, kuma bai biya buƙatar shi ba. Amma da ya ji kiran manzon Allah sai ya watsar kawai ya taho, ya yi sauri, ya yi gaggawa, ya yi wanka, ya taho zuwa wajen manzon Allah. Sai manzon Allah ya ce masa, mun ma gaggawa? Ya ce eh.
Ya ce eh, haka ne manzo Allah. Ya manzo Allah ce to in aka ma gaggawa ko kuma ka samu matsalan me, ko aka ma gaggawa ko kuma ka samu matsalan cewan ka sadu da mace baka iya biyan buƙata ba, ana samun wannan lokacin. To irin wannan manzo Allah ce kawai fa alaikal wudu, kai kai alola shine abin da manzo Allah ya faɗa kenan a farkon lokaci. Haka ne hukuncin yake. Wannan shine hukunci a farkon lokaci. Za mu zo mu ji hadisin da zai zo gaba kuma me hukuncin da aka goge da shi, abin da ya zo a kai, abin da yake da alaka da tabbatar da cewa me ya kamata a yi. To wannan na daga cikin abubuwan da in ya zama na an samu wannan a farkon musulunci, to babu wanka akan mutum. Mutum ba zai wanka ba, shikenan kawai me zai alola ne kawai, ya yi tsarki ya alola abin da yake a ciki. Wa an Ubay bin Ka'ab radiyallahu anhu qala ya Rasulullah, idza jama'a ar-rajulu imra'atahu falan yanzil, faqala yaghsilu ma massahu al-mar'a minhu thumma yatawadda wa yusalli. Wannan hadisi na Ubay bin Ka'ab, yaddan Allah su tabbata gare shi, yake cewa manzon Allah, ya manzon Allah, in mutum ya sadu da matarsa amma bai fitar da mani ba, bai biya bukatarsa ba kenan, shin me a kansa? Sai manzon Allah ya ce a zai yi wanke iya inda yake ganin me zai tsarki ne kawai me, shikenan sai ya alola ya je kuma ya yi sallah. Wannan shine abin da yake akwai a farkon musulunci, abin da yake ciki. Wa an Usman bin Affan radiyallahu anhu qala qala lahu Zaid bin Khalid ara'aita idza jama'a falan yamna? فقال عثمان يتودأ كما يتودأ للصلاة ويغسل ذكره. فقال عثمان سميته من رسول الله صلى الله عليه وسلم. Wannan hadisi daga Uthman dan Affan ne, dan Allah su tabbata a gare shi, yake cewa Zaid bin Khalid ya zo ya same shi ya ce masa ka bani labari yanzu in mutum ya sadu da matarsa amma bai biya buƙata ba, shin me a kansa? Sai Usman dan Affan ya ce masa eh, zai je ya yi tsarki ne kuma me sai ya me ya alola kawai shikenan ya zo me ya yi sallarsa. Ya ce kuma wannan maganan na ji ne daga manzon Allah, ba wai na ji ne daga wani waje ba. Duk wannan shari'a ta zo da me a shari'a a farkon musulunci wannan haka yake tafiya, a haka yake a farkon musulunci. To yanzu shine malam zai kawo babi ne, babun naskil ma'u min al ma wa wujubul ghusl bil tiqa'il kitanani. Babi da zai magana akan me wajabcin yin wanka ko da mutum bai fitar da mani ba in dai kaciya da kaciya ta sadu. A nan mai sa manzo Allah ce idan taqal kitanani, wannan na gwada cewa ana kaciya wa mata, saboda manzo Allah kaga ya faɗa haka. Sannan duk wanda suke yakan wannan abubuwan suna yaƙa ne saboda me? Kawai dan ana faɗa da addinin musulunci, ba wai wani abu ba ne. Kuma da yawa akwai abubuwan da ya sa ake yin wannan kaciyan, kuma shari'a tana da manufa a kansa, kuma akwai abin da yake me fa'idan da ake in an samu, in an yi ana samun fa'ida a kai. Saboda yana daga cikin abin da yake rage yawan sha'awa wa mace in an mata kaciya. Wadda ba mata kaciya ba kuma sha'awar ta yana yawa sosai sama da wadda take tana da kaciya. An buga misali da wadda suke misali, akwai wadda suke ba musulmai ba, za ga cewa me su suna da bambanci da me yawan ko da fasikanci sama da wadda suke me musulmai. Kuma hatta su kansu kiristoci akwai wadda suna yin kaciya ba su yi ba, akwai su wadda suna yi, akwai wanda suna yin kaciya, akwai wanda ba su yin kaciya. Wannan duka me abu ne da kawai ana yakan musulunci ne, ba wai dan wani abu ba, kawai dan shari'a ne ta zo da shi na addinin musulunci. Wa nabi Hurairah radiyallahu anhu qala an annabi sallallahu alaihi wasallam qala idza jalasa bayna sha'abiha al-arba thumma jahadaha faqad wajaba al-ghusl. Wannan hadisi na Abu Huraira, yaddan Allah su tabbata gare shi, yake cewa daga manzon Allah burka su tabbata gare shi ya ce wadda ya tsan inda ya zanna tsakanin cinyoyinta guda huɗu sannan kuma ya sadu da ita, manzo Allah ce kawai wajibi ne ya wanka. To wannan wasu suka ce idza jalasa baina shabihi al-arba, manzo Allah ce me wannan gabobinta guda hudun shine gwiwa, hannayenta da kuma me da gwiwoyi da kafafuwanta. Kaga me ke gwadawa? Ya sadu da ita. To manzo Allah ce kawai me wajibi ne yayi wanka. Shi yasa hadisi ya zo manzo Allah me ya faɗa akan aka faɗi cewa me naski da aka yi na idzal taqal kitanani faqad wajaba al-ghusl. Manzo Allah haka ya faɗa kamar inda malam ya kawo me a nan a babi. Wannan hadisi ne tabbatacce da ya zo ya tabbata cewa in dai kaciya da kaciya ya sun sadu, magana ya ƙare ko me dole ne a yi wanka ko da ma me mutum bai biya buƙatarsa ba.
Kawai abin da yake a musulunci kenan. Saboda me? Ya goge wancan abin da ya zo a farko kenan, an goge wannan, ya zo ya yi naskin wancan. Saboda haka duk wanda ya sa da matan shi, ko ya biya buƙata ko bai biya ba, to wajibi ne dukkan su su yi wanka. Dole ne su yi wanka dukkan su. Shine abin da yake shari'a ta zo ta goge wancan abin da yake na izal takal, in mutum ya sadu da innamal ma'u minal ma, a da farko haka ne, amma daga baya kuma me shari'a ta zo ta goge wannan, ta tabbatar da cewa me kawai in dai kaciya da kaciya sun sadu, magana ya ƙare, dole ne kawai me a yi wanka. Abin da yake akwai kenan. Sannan malam ya ce babun naskil wudu'i mimman massatin nar, babi kuma da zai magana akan cewa a da a farko in mutum ya ci abu da feffe, to dole ne sai ya sake alula. In yanzu an zo an gasa nama ko kuma an dafa abinci, in ka ci to wannan ba matsala, amma in an gasa nama ka ci, to dole ne sai ka sake alola. In ka ci wani abin da aka gasa, to za ka sake alola. A da a musulunci farko haka ne. To daga baya kuma ka baka yi naskin shi, wanda shine hadisan da malam zai kawo mana a gaba. Shi yasa duka wannan malam yana kawo su a jere a jere ne saboda ka gane a da a farko haka ne, amma yanzu fa babu wannan abun, babu shi a shari'a yanzu. An riga an wuce wannan abun, musulunci ya riga me ya tabbatar da sauƙi da yake ciki, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, da abin da ya zo a ciki. Wani Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam akala kafati shatin summa salla wa lan yatawadda. Wani hadisi daga Abdullahi dan Abbas, hadrul umma, tarjuman alquran, yake cewa shi ya ji daga manzon Allah burka su tabbata a gare shi, ya ce manzon Allah ya ci wani cinya na akuya, kuma me yayi sallah ba tare da yayi alula ba. Wannan me ke gwadawa? Manzon Allah burka su tabbata a gare shi dama yana daga cikin naman da ya fi so shine me abin da ya shafi cinyan kafar gaba na akuya. Yana son a wannan abubuwan sosai manzon Allah. Shi yasa ko da guba da aka sa masa, Yahudawa da suka sa mishi guba, a cikin wannan naman suka sa mishi. Take wadda suka ci da manzo Allah ya mutu. Amma shi kuma manzo Allah me wannan guban ta masa illa, wanda har dab zai bar duniya yana cewa me yana jin wannan guban tana hauro masa da sauransu. To saboda yana daga cikin illolin da ke gwada ma cewan ɗan shi'a saboda makiya Allah ne su. Yana daga cikin abin da suke cewa ai Nana Aisha da Hafsa su suka sa guba manzon Allah. Wannan na daga cikin fitinar da 'yan shi'a suka fada ciki. Mummunan abu ne wannan. Ko ɗazu na ga wani yana magana akan cewa wa ya fi daraja a cikin sahabbai, ya ce Sayyidina Ali ne. Yana zagi, yana la'anta, yana faɗan munanan maganganu abin da ya ga dama akan sahabbai da sauransu. Kuma yana ganin burgewa ne da wayewa ne. Shi yana ganin ma har yana cewa in bai zagi su Mu'awiya ba, shi baya ma jin nutsuwa a rayuwarsa. In ya zage su ya tsine musu yake jin nutsuwa da kwanciyar hankali a cikin addininsa da yake. Kaga wannan ba addinin musulunci ba ne. In ka ce sai ka zagi wani wadda ba musulmi ba, kullun sai ka la'ance shi ka tsine masa ka ji daɗi, to me riban ka a ciki? Kana da inda Allah ya ce ayi? Fir'auna ne kawai Allah ya ce in an ambace shi a la'ance shi cikin halittar ɗan adam. Sai kuma shedan da ke dama shi la'ananne ne. Shi Allah ne kawai Fir'auna ya ce Allah ne me wa atba'nahum fi hadhihi dunya la'ana. Shine kawai za a bi shi da nan duniya duk lokacin da aka ambaci Fir'auna ka ce me la'anatullahi alaihi. To amma duk da abin da Fir'auna yayi, a yanzu akwai wanda suna iddayin musulunci suna yin sama da irin wannan wallahi. Suna yin sama da wannan.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Yanzu misali mutum kamar ka san irin wannan ga hayalin da yake yi. Za ka yi abota da shi kenan?
Ko za ka yi abota da shi in ba dole ba, ko ka watsar da shi, ka yi damuwan ka yafi. Saboda me? Fitilar da yake ciki kar ta shafe ka. So wasu suna ganin ya halatta saboda ana ganin ya halatta yi alaka da me da wanda ba musulmi ba ma. Yanzu misali fitinar da muke ciki, wadda za ga wadda suke iddi'ayin su 'yan Tijjaniya ne, 'yan haƙiƙa, za ga suna faɗan munanan maganganun da me ko Fir'auna bai yi wannan abun ba. Ko Fir'auna bai yi wannan abubuwan ba. Zaka ji wani ya ce ai shi Inyas shine ma gaba da Allah ma, shine uban Allah. Iyazu billah. Ka ji wannan kafircin da Allah. Mutum zai faɗa. Wani za ka ga cewa malam kuna ganin abun wani lokaci in ka ji ana magana sai ka sha mamaki.
Kuma maganganun da ake ta kai kawo yanzu akan Salatul Fati da meye da meye da meye ɗin nan, wallahi ko in ka je ka karanta abin ka ga inda yake magana akan Salatul Fati nan, wallahi za ka sha mamaki. Saboda tana daga cikin falalanta sama da Alƙur'ani, an faɗa wannan magana. Kuma munanan abubuwan da suke faɗa akai ya wuce inda kake tunani. Wallahi wani lokaci abun ba mu daɗin ji saboda fitinar da yake ciki da bala'i, saboda kar ma ka ji shine bala'in da yake ciki. Allah ya rufa mana asiri. Yana daga cikin abubuwan da zaka ga cewan ana yi wadda abin tausayi ne. Za ga wani yana yi yana ganin wannan abin shi ma addini ne, addini ne yake yi yana gani, wanda ma yana ganin cewan lada ma zai samu a kai in yayi. Shi ne me ya zo yana la'antan sahabbai, yana tsine musu, yana zagin matan manzan Allah, yana ganin ma lada zai samu. Wani kuma za ga ya zo yana ambaton sunan wani, yana ganin taɓa shi kamar taɓa Allah ne da manzansa. Yanzu da yawa wanda suke taɓa sahabbai, suke cin mutuncinsu, wanda suke inda ayin ɗariƙa, ba ka taɓa ganin ransu ya ɓaci, suna ma alaƙa da su, suna ma zama waje ɗaya su zagi sahabbai ma ba damuwansu ba ne. Amma inda za su taɓa rana ɗaya yanzu su zagi Shehu Tijjani a gabansu, to wallahi inda ƙarfinsu ya ƙare. Kaga wannan fitina ce. Kuma Allah ya ce huwa allazi ayyadaka bi nasrihi, ya ce me, wa bil mu'minin. Kaga waye suka taimake shi? Su mu'minai ne. Su waye mu'minai a wannan lokacin? Za ka kawo su ne? Sahabbai su ne, su ne gaba akan komi. Huwa allazi ayyadaka bi nasrihi wa bil mu'minin. Har Allah ya goranta manzo Allah ce me, law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim walakin Allah allafa bainahum. Inda zaka ciyar da duk abin da kake da shi na dukiya, ba za ka iya tara su waje ɗaya su zama kana tare da su ba. Amma me, Allah ya tara ma sahabbai, ya tara ma su waje ɗaya, kuma ya baka daman kai juya su inda kake so. Wannan shine manzon Allah aka faɗa masa wannan magana. To kaga wannan me ke gwadawa? Falalarsu da matsayin da suke ciki da darajar da suke da alaka da shi. To manzon Allah yana daga cikin abin da yake so naman akuya. Kuma sahabbai da yawa suna masa irin wannan, su gayyace shi wani masu yanka su bashi saboda dan ya ci. Anas dan Malik yake cewa da muka je wani walima, manzon Allah burka su tabbata a gare shi, na ga yana shan, yana an kawo mana gwate muna ci, sai na ga manzon Allah yana zaɓen abin da ya shafi me kabewa, yana ci, yana cin kabewan. Yace sai muka na ta tara masa, muna tara mishi. Yace tun daga ranar na ji ina son kabewa a rayuwana. To kaga manzon Allah burka su tabbata a gare shi mafi girman sahabbai, duk abin da ya faɗa kawai samina ne wa atana, babu wanda yake saba mishi. To kaga ba wanda ya kai su daraja. In ka cire annabawa da manzanni, wallahi ba wanda suka kai darajar sahabbai, babu shi. Ba a taɓa yin wani wanda yake a duniya sama da sahabbai ba bayan annabawa da manzanni, babu kaman su. To Abdullahi dan Abbas yake faɗan haka, wannan na tabbatar mana cewa me, ko da mutum ya ci abinci, ya ci nama, in bai sake alola ba, ba matsalar komai. Amma naman raƙumi ana sake alola. Shi wannan hadisi ya zo ya tabbatar da cewa me, in ka ci naman raƙumi zaka sake alola. Wannan hadisi ya tabbatar da shi. Malai cewa an Amru bin Umayyata radiyallahu anhu annahu ra'a Rasulullahi sallama yataharrazu min katafi shatin fada'a ila salati fa alqa as-sikkin fa salla wa lan yatawadda. Daga Amru bin Umayya, idan Allah su tabbata a gare shi, yake cewa ya ga manzon Allah burka su tabbata a gare shi yana gutsuran naman cinyansa akuya, kafar gaba kenan, yana yaga yana ci. Da aka kira sallah kawai manzon Allah ya ajiye wukan da take hannunsa wanda yake yanka yana ci, kawai sai ya ajiye, shikenan fa sallah walan yatawadda, ya ajiye komai yayi sallah kuma bai sake alola ba. Kaga me ke gwadawa? Halaccin haka kenan. Shine sahabbai sun ce kaza umirna wa kaza kunna nara. In sun ce haka aka umarce mu, in sahabi ce haka aka umarce mu muna mu yi kaza, shine magana. In ya ce a mu mun ga ana yin kaza lokacin, mun ga ana yin kaza lokacin manzon Allah, shikenan magana ya kare. Yana nufin cewa me, manzon Allah ne yake ya ba da umarnin ayi. Wa an Maimuna radiyallahu anha anna annabi sallallahu alaihi wasallam aqala indaha kafatin summa salla wa lan yatawadda. Daga Maimuna matar manzon Allah, dan Allah su tabbata a gare, take cewa manzon Allah burka su tabbata a gare shi ya ci Wani nama na mai cinyan a gaba na akuya da ya ci kuma fa ya je ya yi sallah ba tare da ya sake mai alola ba. Duk wannan na tabbatar cewa mai an yi naskin mai cewa in wuta in an dafa abinci ko an gasa abu, to ba za a sake alola ba dan an ci wannan. Wa ibn Abbas radiyallahu anhu anna nabi sallama shariba labanan famadmada wa qala inna lahu dussun. Wannan hadisi daga Abdullahi dan Abbas kuma yake cewa manzo Allah burka su tabbata a gare shi yana tare da shi yaga ya sha nono. Da ya sha nono, da aka kira za a yi sallah, sai manzo Allah ya kurkura bakinsa. Sai sahabbai suka ce, saboda me yasa? Manzo Allah ya ce eh, saboda yana da abin da ya shafi me, yana da maiƙo. Ai kaga nono, in dai nono ba a cire mai din duka ba da sauransu, in ka sha dole ne me ka ji maiƙonsa a bakinka, zaka dinga jin mai ɗinsa a bakinka. To manzo Allah da ya sha, to sai ya kurkura bakinsa saboda ya ce yana da maiƙo, yana ɗan jin maiƙonsa yana tasowa. Shine kawai. Yanzu in ka ci abin da kana ganin ka ci wani abu akwai zaƙi sosai, ka sha lemo ko ka sha zoɓo, kana jin zaƙi zaƙin sa, to ba za ka zo sallah me sai ka ɗan kurkura bakinka, saboda me? Kar ka zo kana sallah kuma kana lashe me baki da sauransu. Kaga abin da manufan kenan, ba wai wani abu ba. A kaga mutum ya ce ya sha ya ci wani abu mai zaƙi, to yazo yana sallah yana dan lashe baki, kaga bai ba. Yana buƙatar ya dan kurkura bakinsa, shikenan me sai ya zo baya jin wani abu a ciki kwata-kwata. Shine abin da ake buƙata kawai. To abin da yasa manzo Allah yayi kenan wannan, saboda abin da yake ciki na nono. In ba wannan ba, to babu wani abin da za a ce in ka ci sai ka kurkura bakinka kamun ka zo kai sallah, abin da yake ciki. Malai ce babu dalilu ala anna man tayaqqana taharatu summa shakka fil hadasi falahu an yusalli bi taharatihi. Wannan hadisi yana daga babi, malai ce dalili ne ke tabbatar da cewa wanda yake da yaƙinin yana da tsarki, to bayi da matsalan cewa sai yayi shakka a alolarsa ta karye ko bata karye ba. To wannan shakkan da yayi a ciki, to abin da yake kawai mai akan sai je yi sallah ba tare da ya sake tsarki ba, in yana kawai shine abin da yake akan sa. In dai yana da yaƙini yana da tsarki, to sai ya shakka akai, to nan ba za a ce shakkan ka ya jawo mami ka sake alola ba, a'a, kawai ka je kai sallah shine sai ka je kai sallah ka baka da ƙalubale. Zaka iya zuwa sai kana cikin sallah sai shedan ya kawo ma rayawan cewa me kaman fa ba kai alola ba, kaman ko kuma a alolar takari, kamar lokaci kaza ma ba kai kaza ba, duk zai dinga kawo ma wannan. Amma in ka riga dama ka saba da zama da alola, to baka da ƙalubale. Shi yasa kai ƙoƙari ka sabar wa kanka cewa kowane lokaci kana da alola. In kai alola, in da ka fita gida kai alola, in ka fita zuwa azahar, in wani matsala ya sa ka je ka sake wani abin da zaka yi, kana yi sai ka sake alola, ka ci gaba da zama da alolarka. In aka yi azahar kana da alolarka, ka zanna ka ci gaba da alolarka tana nan. In kuma alolar ta kare, ka sake yin wata yanzu a lokacin har zuwa al'asar, mangarba. In ka sabar wa kanka yau da gobe shi shikenan zaka ga ka saba kowane lokaci kana cikin alola, kuma zai baka kariya, zai taimaka ma wajen me kullum kana cikin tsarki da abubuwan da yake ciki da sauransu. Malai cewa an Abdullahi bin Zaid bin Asim al-Ansari annahu shaka ila Rasul sallama ar-rajulu alladhi yatakayyalu ilayhi annahu yajidu shay'an fi as-salah, فقال النبي صلى الله عليه وسلم لا ينتفل إلا أو لا ينصرف حتى يسمع صوتا أو يجد ريحا. Babi da ya zo wannan babin ma da ya kawo me dalilin cewa me abin da ya kawo dalilin sa na ciki shine hadisin Abdullah bin Zaid bin Asim Al-Mazini, yaddan Allah su tabbata gare shi, yake cewa manzon Allah burka su tabbata a gare shi yazo ya ce kai ya kawo shaka, ai ya kawo me kuka ne wajen manzon Allah cewa yana jin matsala in yana sallar shi, a cikin sallah sai ya dinga jin cewa a kaman fa alularsa ta kare, kaman yayi hutu, a kaman kaza kaman kaza a cikin sallar shi yana jin wannan. Sai manzo Allah ya ce masa annahu yajidu shay'an fi salah, fa qala ibn manzo Allah ce la yantafil, kar ya juya, aw la yansarif, kar ya dai kauce bar sallarsa, ya ci gaba me hatta yasma'u sautan, sai ya ji sauti, aw ya ji rihan, ko kuma ya ji wari. Kana cikin sallah shedan yana raya ma a alolan nan fa kaman takari, sai ya zo ya buga dubaranka kaman alolar takari. To kar ka juya sai in ka ji ƙaran fitanta na ɗaya, na biyu, ko kuma sai ka ji wari a hancinka tukunna sai ka fita. In ba wannan to kar ka yadda ka fita, saboda shedan yana daga cikin abin da zai dinga raya ma abubuwa yau da gobe. Shi sa manzo Allah ya ce wanda yake raya irin wannan shedan ana ce masa kinzabu, shi ke kawo mutane a cikin me waswasi a cikin sallah. Shi sa manzo Allah ya ce in aka zo aka kira sallah, Ana Allahu akbar, Allahu akbar, shedan zai gudu sai ya je can inda baya jin kiran sallah. In an gama kiran sallah sai ya dawo. In ya zo ya zanna ana nan, in an zo da iqama sai ya gudu. Sai an yi iqama an fara sallah ya dawo, sai ya dinga kawo me, sai ya dinga raya ma cewa tuna kaza, tuna kaza, tuna kaza, hatta me, hatta ya kunu rajulu la yadri kam sallah, har sai ya zama me, sai ka dinga lissafi, ah, raka uku ne ko biyu ko huɗu, a ko ɗaya ne ko kaza ne, shikenan sai ka shiga shakka da sauransu. Shi yasa aka ce me, sujudul ba'adi da zaka yi ko qabli kayi ne dan me, dan ka tozartar da shedan. Shi ai niyyarsa ya bata sallar ne, ya zama sallar kwata-kwata ka tashi babu ita. To kai kuma ba sai Allah ya kawo ma sauƙin yadda za a gyara sallah. In kaga sallah bata gyaru ba a cikin sallah, to sai dai abin ya kai makura ne, an yi kwaban yayi yawa, sai ya ce to wannan sallah fa ba za ta gyaru ba. Misali in ɗaya mutum ɗaya shi kaɗayansa yake sallah, sai alolansa ya karye a cikin raka'a na uku, ya je ma raka'a na huɗu, sai sallar ɗaya alolansa ya karye, kaga me, wannan sallan kaga babu ita. Amma yana limanci ne, ya yi raka'a uku, sauran raka'a biyu, ai sauran raka'a ɗaya, sai alolansa ta karye. Shin su ma mu sallar su babu? Kaga akwai, za a jawo wani kawai ya ci gaba, shikenan me, sai ya karasa sallar, kaga dai sallar bata ɓaci ba. To sannan sai kuma in ya zo ya yi sallar raka'a uku sai ya zanna, kaga me, shi ma za a iya gyarawa. Raka'a biyu yayi, maimakon ya zanna sai ya miƙe, shi ma za a iya gyarawa. A da ya miƙe kuma da ya kawo na uku sai ya zanna, sai ya ƙara, kaga me, ya ƙara kuma ya rage. To nan ma duka sallar za a iya gyarawa, saboda mai alal ya ce batalar salatuhu, amma me, ana iya gyarawa. Duk wasuwasi in ba ya kai makura ba ana iya gyara sallah. To duk wannan shedan yana me, bayi son irin wannan. Dai ƙoƙarin ya za a yi kawai ya bata sallar ku tashi ba ku da zadan sallah, shine lissafin shi. Shi saboda me, al'asulu shi tunda ya rantsuwa gaban Ubangiji sai ya bata mutane, sai ya halaka mutane, to shine lissafin shi kawai ya za a yi me, ya bata sallolin al'umma, ya zama al'umma sun fada cikin ƙalubale da babu sallar kuma me, ba a ci ribarta ba. To manzo Allah ya ce kar ya juya sai ya ji ƙara ko kuma me, sai ya ji wari, shine abin da yake akwai. Mala ce babu tuhurul juldat julda almaitat jaldul maitati idza jaldul maitati bidibaq. Babi da zai magana cewa in an akuya ne kana da ita a gida sai ta mutu, to sai kai sai me, da ta mutu maimakon ayar sai aka feɗe ta, aka je aka zubar da nama, sai kai amfani da fata. Shin ya halatta ko bai halatta ba? Kana da rago ne sai ya mutu, kuma kana da buƙatuwa zuwa ga fata, ko shi zaka sai zaka dan samu wani abu, to sai ka feɗe, sai ka cire fatan, sai ka je ka sayar. Wannan baka yi haramun. Amma me, ta ina za a ce ba haramun ba ne? Wasu za su ga cewa abin yayi wani iri. Eh, wani zai ga abin ya masa wani iri, zai ga ce to ai haramun ne a ci, to kuma ya halatta kenan ya amfani da fatan? Eh, ya halatta, saboda hadisin da malam zai kawo mana nan shine abin da ke ciki. Wa ibn Abbas radiyallahu anhuma qala wajada an-nabi sallallahu alaihi wasallam shatan maitatan a'taytuha mawlatan limaimuna min as-sadaq فقال النبي صلى الله عليه وسلم: هل انتفعتم بالجلدها؟ فقالوا: إنها ميتة. فقال: إنما حرم أكلها. Wannan hadisi daga Abdullahi dan Abbas, idan Allah su tabbata gare shi da ma'aifinsa, yake cewa manzo Allah barka su tabbata gare shi ya zo wajen Maimuna, sai ya ga wata mushen akuya an yarda ita za a jaya na wata baiwa ne na Maimuna wadda aka bata sadaka, sai kuma akuyar ta mutu. Sai manzo Allah ya ce: hal intafa'atu bil jildiha, shin ba za ku amfanu da fatar ta ba? Ai sai ku amfanu da ko fatan ta ma. Suka ce innaha maita, ai maiceciya ne. Manzo Allah kala, manzo Allah innama hurima akaluha, an haramta ci ne, shine abin da aka haramta shine a ci. Dan yanzu kawai in dai akuya ko rago ya halatta a fede a je a zubar da nama. Kuma misali yanzu akwai kannukan da za a iya ba su su ci, wannan ba haramu ba ne. Su suna da halal da haram ne? Su ba su da shi. Shi yasa kaga wani zai iya tambaya ce to abincin kaji ana haɗa shi har da jini, to shin ita kaza tana da halal da haram ne a cikin shari'a? A cikin shari'a Haram ɗinta sai dai wanda mai gidanta in zai ɗebo ya sato kayan haram ya kawo mata ta ci. Ita kuma Allah ba zai kama ta ci ta ci haram. Waye zai kama? Wanda ya sato abu shine. To wannan wani zai ga cewa haka ne, kuma manzo Allah buka su tabbata a gare shi ya faɗi wannan ne saboda ke gwada ma sauƙi na shari'a, duk yi kaɗan amfani da wani abu da yake ciki. Sannan kuma za ga cewa akwai wanda suna ha'inci, suna ha'inci, akwai wanda suna ha'inci. Ko dabba ya mutu a jeji sai su yanka su feɗe su kawo su zo sayarwa al'umma. Wannan cin amana ne. A kwata in an san, a mahauta in an san wani yana da irin wannan ɗabi'ar, ko so ɗaya aka kama shi ya kamata a haramta masa harkan nama kwata-kwata, a kore shi, saboda zai zo ya kawo al'umma abin da bai dace ba. Cin amana ne. Shi yasa kwanan nan bai daɗe ba kaga an rufe shagon wani amu da lawan yana sai da mushen kaza. Akan kawo masa mushe a ɓoye ya sayar, ya gyara ya sayar wa mutane. Akan sato ma a kawo masa ya siya. Saboda haka an yi karansa ɗaya biyu bai yi ba, sai aka ce to an rufe shagon. Hisba suka rufe shagon suka kore shi. To koransa ba shine mafita ba, zai ci gaba a wani waje daban. Illar in an kore shi misali ya kama shi a ce to an ci taransa kuɗaɗe a faɗa, sannan hukumar kasuwa a karɓi kuɗin a ba su su yi amfani da shi, sannan kuma ya je firzin ya zanna ko na wata 3 ya ɗan huta, ya gane abin da ya mummuna ne, sannan kuma ba shi ba dawowa kasuwan, a haramta masa wannan harkar kasuwan kwata-kwata, ya je nemi wani sana'a daban yayi, saboda kar ya ci gaba da cutar da al'umma. In ba haka ba to da yawa zaka samu ana cutar da al'umma irin wannan daban-daban wadda babu inda ka iya da shi da sauransu. Tunda yanzu mana abin da zai baku mamaki, an koma yanzu kaman a garin nan wani wajajen da zaka sha mamaki, harkan yawo da giya abu ne kaman ma inda ake yawo da minerals a cikin crate haka ake yawo da ita. Ko jiya na ga wani a Muda Lawan aka ce min duk satin duniya sai sun zo sun tafi sun fita da giya a cikin buhu haka za su tafi da shi. Za su zo a siya a crate crate, za su siya su sa a buhu su hau mashin sun su tafi da shi, su tafi da shi ƙauye da suke zanne. A lokacin nake cewa inda tun daga zuwa na gani da lokacin zan iya waya ma Hizba zo su kama. Amma wani abin da zai baka mamaki, na tafi nan hanyar da zaka je Jos, akwai wani ƙauye da ake cin kasuwarsa kamar ranar Asabar ne ko Lahadi ne, na manta wani rana ne, Asabar ne ko ake cin kasuwa ko Laraba ne, tsakanin wannan kwanakin. A cikin wannan kwanaki wallahi inda ake ajiye lemo kiret kiret a bakin hanya ana sayarwa, wallahi haka ake ajiye giya na gari, haka ake ajiye giya a bakin hanya. Kaga wannan me ke gwadawa? Sai ka ce ba garin musulmi ba. Ya kamata gaskiya a yi ƙoƙarin wannan abin in ya zama ya fantsama ko ina, to dole al'umma su fada cikin fitina. Wanda ya yi shaye-shaye ba abin da ba zai yi ba, wanda ya sha giya ba abin da ba zai yi ba. Akwai duk lokacin da aka je shari'a commission da matuƙar wahala ka je baka ga an kamo kiret kiret na giya an zo an tara ba. Za ka gani an kamo an tara. So amma ya za a yi? Akwai abubuwan da dole kawai sai me? Sai an yi da gaske. In ba a yi da gaske ba kuma me? Za ga cewa al'umma duk inda za su kai kawo suna da ƙalubale a cikin abin da yake ciki. Allah ya rufa mana asiri. Mala ya ce babu tayammum, babi da zai magana akan taimama. Sura kaɗan kitab ɗin ya ƙare. Mala ya ce babi da zai magana akan taimama. Taimama abu ne da yake mai sauƙi ba tare da wani wahala ba. Wannan al'umma ita ce kaɗai aka halatta mata yin taimama. Al'ummomin da suka wuce baya ba su da wannan falala, ba su da wannan ni'imar da aka musu. Kuma taimaman nan ba wani abu ne mai wahala ba, abu ne mai sauƙi, wadda in ka zo yanzu da ka yi taimama, in ka buga hannunka haka a ƙasa kawai sai ka kaɗe saboda kar ka cutar da kanka. Ka kaɗe ƙasan sai ka shafi fuskanka haka. In ka shafi fuskanka so uku shikenan, sai ka shafa hannunka nan, ba sai ka shafa har gwiwan hannu, iya nan kawai shikenan, shikenan fa alola. Duk kuma abin da ake da alola haka za ka yi da shi. Duk abin da ake da alola haka za ka yi da shi, shine madadin alola. In ka buga hannun ma, in ma hannunka ka fara shafawa tukun ka shafa fuskanka, duk ya halatta, alola ka ta yi. Ba wai wahala take da shi ba, kuma ba wani karatun da ake cewa a na yi niyan yin taimama, babu.
In ka nemi ruwa ka rasa, shine. A'a, akwai ruwan, da ruwan ba babu ba, da komi, amma in kai amfani da ruwan kuma zaka iya rasa rayuwarka. Ko ma baka rasa rayuwarka ba, zaka shiga cikin mummunan wani yanayi. Sai kai taimama kai sallar. A'a, kana da ruwanka, amma wannan ruwan iyakaci zaka sha ne kadai, na sha ne. In kuma ka shan, in kai alola da shi, so zaka iya rasa ruwan da zaka sha, zaka iya mutuwa. To me yake akwai a nan? Sai kai taimama. Kana da janaba, kuma kana da ruwanka, ruwan da yake tare da kai kuma babu halin kai alola. In kai wankan janaba da shi, to zaka rasa abin da zaka sha, kuma kana jeji baka san ina zaka samu ruwa ba. Shin zaka jira ni baka yi sallar ba, ko kuma zaka yi taimama? Me yake akwai? Sai kai taimama kai sallar. Kuma ba za ka bari lokacin sallah ya fita baka yi ba. Wasu ka ce a za ka jira azahar, ka jira zuwa har lokacin la'asar, tunda ana haɗa su a cikin tafiya ne, sai ka jira zuwa la'asar, sai ka haɗa su ka yi su tare. In ka ko kana tsammanin za ka samu ruwa a gaba. In kuma ba wannan tsammani, shikenan, sai ka yi taimama ka kai sallan azahar da la'asar ɗin, ka ci gaba da damuwanka. Kuma ko da ka zo ka samu ruwa, ba za ka sake ba, saboda Malikiya sun ce za ka sake. Ka yi sallan azahar yanzu da taimama, babu ruwa, to sai ka tafi, kai baka san nan garin ba, baka san ni ba nan, misali kana tafiya, ka yi azahar da la'asar ɗinka yanzu a nan, ka yi taimama, kana zuwa Awala sai ka ga ai ga ruwa ma. Malikiya suka ce tunda lokaci bai wuce ba, mai a'ada fil waqti, zai sake an akwai lokaci. To wannan maganan gaskiya kuskure ne. Wanda ya ijtihadi yana da lada ɗaya, amma abin da yake akwai, babu wani sakewa da zaka yi, sallar ka ta yi. In kuma mai in ka ce sai ya sake, to mu ce to inda da ya bar nan kamun ya je can ya mutu, Allah zai tuhume shi da bai sallan ba? Eh, ba zai tuhume shi ba. To duk wannan kaga na gwada ma cewa dan bai sake ba, ba matsalar komi akan shi. Saboda hadisi da ya zo ma manzo Allah, wasu sun tafi sai suka yi taimama suka yi sallah, da aka samu ruwa, ɗayan sai ya sake yin alola, ya alola bi sai ya sallah, ya sake sallarsa. Ɗayan ya ce ni ba zan sake ba. Da aka zo aka kawo wajen manzo Allah, ce kai kana da lada biyu, kai kuma ka dace da sunna, wanne ya fi? Eh, wanda ya dace da sunna ya fi. Wanda ya dace da sunna shine shi bai sake ba. Manzo Allah ce kai ka dace da sunna, kai kuma kana da lada biyu. To kaga wanda ya dace da sunna shi yafi falala sama da wanda yake me ya dace me ya me yake da lada biyu. Malai cewa an Aisha ta zaujin Nabi sallallahu alaihi wasallam qalat kharajna ma'a Rasul sallama fi ba'di asfirihi hatta idza kunna bi bayda aw bi dhati al-jaysh inqata iqad li فأقام رسول الله على التماس وأقام الناس معه وليسوا على ماء. فأتى الناس إلى أبي بكر الصديق رضي الله عنه فقالوا إن ألا ترى ما صنعت عائشة؟ أقامت برسول سلم والناس وليسوا على ماء وليس معه الماء. فجاء أبو بكر رسول سلم وضع رأسه على فكذه فقد نام، فقال حبست رسول سلم والناس وليسوا على الماء وليس معه الماء. فقالت عائشة فآتبني أبو بكر وقال ما شاء الله أن يقول، وجعل يطعنني بيده في كاسرتي فلا يمنعني من التحرك إلا ما كان رسول الله على فكذي. فقام رسول الله حين أصبح على غير ماء، فأنزل الله آية التيمم فتيمموا. فقال أسيد بن حضير ما هي بأول بركتكم يا آل أبي بكر؟ قالت فبأس الإير بعيرا الذي كنت عليه فأصبح الإكد تحتها. Wannan hadisi na Aisha zaujin Nabi sallama, matarsa a nan duniya da lahira ko makiya sun ki, As-Siddiqa binti Siddiq, take cewa manzo Allah burka su tabbata a gare shi sun fita tare da ita cikin wani tafiya da suka yi. In manzon Allah zai yi tafiya a gidan shi, akan yi ƙuri'a ne, sai a ce to a zo duka kowa a rubuta tafiya, a rubuta kuma zaman gida. Haka ne za a rubuta wayannan takaddun. In matan guda huɗu ne misali, guda uku ne misali, sai a rubuta guda uku, guda in ɗaya ake so a tafi da ita, sai a ce ya sa ɗaya tafiya, sauran biyun kuma sai a sa mai gida. Sai kowace ta ɗauka, kowace ta ɗauki ɗaya.
Kuma in an kulla, in da a kulla takardar ma misali, ba za a ce a kulla a wani waje a ɓoye ba, saboda kar wata ce, ai kai ka gaya mata ne a ɓoye ta ɗauki wannan takarda, ka mata sai da dan ta ɗauka ne. Wani zai faɗi haka, mata za su iya faɗan wannan, za su iya tuhuma. To sai a zo takardan da ka zo da su a hannunka duka, sai ka murɗa su duka ba su gani ba, sai ka aji kowa ta ɗauka. Duk wacce ta ɗauki zaman gida ya ta zanna a gida, wadda ta ɗauki tafiya ya ta tafi. Haka suke yi, haka manzo Allah yake yi. To in za a yi tafiya haka manzo Allah yake yi. Aqra baina nisa'i, sai a ga wadda ta me za a tafi da ita, shikenan a tafi da su, sai a tafi. To Nana Aisha an yi tafiya da ita tare da manzon Allah, ta karɓi aron sarkan wuya na Zainab. To kaga wannan me ke gwada ma tunda mata suna karɓan kayan aro, aron kayan ado suna yi, kuma wannan ɗabi'a ne nasu har yanzu kuma suna yi, ɗabi'a ne na mata, ba za ka rasa su da irin wannan ba. To take cewa manzo Allah muna tafiya hatta idza kunna bi baida, mun kasance mun yi nisa muna dawowa, aw bi zati jeshi, muna cikin rundunar yaƙi, in qata a qidilli, sai me mun je za a zanna, sai wannan abun wuyan sai ya tsinke, sai ya faɗi, sai aka neme shi aka rasa, aka duba aka duba aka rasa. Manzo Allah ya ce wallahi ba za ta ba. Saboda me yasa? First lady sarkanta ya bata, sai an nemo. Duk aka gama yawo ba a samu ba. Manzo Allah har ya kwanta me shine take cewa me manzo Allah ya ce aje a nemo. Wa aqama an-nasu ma'ahu, mutane suka zanna tare da manzo Allah, walaysu alama, kuma ba su da ruwa isasshe wanda zai ishe su. Fa aqama rasul sallama ala talam ami fa atan nasu ila Abi Bakar. Sai wata suka ce to a ina dai matan wannan ne ta tsaye da shi, to shikenan bari mu je mu kai karanta wajen babanta. Sai suka je wajen Abubakar suka ce to ka ga abin da na ala tara ma sana'at Aisha, baka ga abin da Aisha ta yi ba, ta yi kaza ta yi kaza ma gashi ta tsaye da manzon Allah, ta ce ba za a tafi an nemo abin sarkan wuyanta. Shikenan yanzu duk abin da ake tafiyar nan runduna a ce ita ɗaya ta tsaye da mutane, kamar yadda dai kake ganin mutane suna faɗa. Saboda kar ku ga cewa wani shugaba ya yi irin wannan ba abu ne mummuna ba. Mafi ƙololuwan abin da zai ba ku mamaki, manzon Allah ya buka su tabbata a gare shi, Zainab matar manzon Allah, lokacin da ya aure ta, bayan ya aure ta suna ma hanyar tafiya gida, an yi walima an gama, manzon Allah da ta zo da ta hau kan abin hawa, ya ajiye cinyan kafarsa haka, ya ajiye kafarsa ɗaya haka, ya da durƙusa ya ajiye kafarsa ɗaya haka, ta taka kan cinyansa nan da kafanta ɗaya, ɗaya kafanta kuma a kafaɗarsa ta ɗora, ta hau kan abin hawa. Ka gane cewa me ba wai kaskanci ba ne ko na manzo Allah yayi wannan. Manzo Allah sukan yi tsere da Nana Aisha ma. Manzo Allah fa yana shekara nawa suka yi tsere da Nana Aisha? Yana shekara 50 da wani abu suka yi tsere da Nana Aisha, ita kuma tana shekara 10 suka yi tsere. Ka gane ba wai abu ne mai manzo Allah in ya shiga gida yana cikin hidiman iyalansa, haka tana Aisha ta faɗa, yana cikin hidima, za a yi wanke wanke da shi, za a yi taɗi da shi, za a zanna a yi kaza a yi kaza. To wannan mata guda tara da suka zo suka ba da labari wa manzon Allah, a mana Aisha ta zannar da manzon Allah ta masu ta bashi labari, ai taɗi ne. An zo an gaya mata ne, da ta tuna sai ta zo ta zannar da manzon Allah, ya zanna musamman, ya zanna ya saurare ta tun daga farko. Hadisu Ummu Dhar ake cewa Nana Aisha ta gaya masa tun daga farko har ƙarshe. To wannan aka nema aka nema, Abubakar ya ce, aka ce masa ga abin da ta yi ba, wannasu walaysu alama, kuma ba su da ruwa, ta tsaya an tsaye da mutane kuma babu ruwa a tare da su, ga inda ake ciki. Walaysa ma'ahu alma, kuma ba tare. Fa qaja Abubakar wa Rasul sallama wa da'a ra'sahu ala fakidi. Manzo Allah Abubakar ya zo ya same ta, tunda shi zai iya shiga cikin rumfan da suke da Nana Aisha da manzo Allah zai iya shiga, saboda mai yarsa ce ba wani abu ba. Yana zuwa sai ya samu manzo Allah ya dora kansa akan cinyar Nana Aisha yana bacci ma, yayi filo da cinyar ta yana bacci ma. Fa kan nama fa qala, sai ya Abubakar ce masa habasat Rasul sallama, kin tsaye da manzon Allah, wannan da mutane kuma duka, walai su ma ahulma, kuma ba su da ruwa a tare da su, kin tsaye da su. Fa qalat Aisha, Nana Aisha ke ce fa atabani Abubakar, Abubakar ya mun fada, ya mun fada, ya mun fada, iya abin da zai fada, ya gama mun fada. Fa qala ma sha Allah an yaqula, ya fada abin da zai fada, waje ala yaqanu bi yadihi fi kasrit, yana mai har yana dan dukanta haka da dan a bayan ta haka da dan sauransu. Tace wallahi ma yamna'uni min at-taharruk, ba abin da ya hana ni ban motsa ba, Saboda me? Illa makanar sallama ala fakidi, manzo Allah yana kwance akan cinyanta, kar ta motsa manzo Allah har ya tashi a bacci. Saboda manzo Allah yana bacci ba a tashin sa. Shi manzo Allah yana bacci ba a tashin sa, saboda baka sani ba ko ana masa wahayi a wannan lokacin, ba a tashin sa. Shi yasa lokacin da manzo Allah suka yi tafiya suka je aka makara, Bilal ya ce a bashi zai jira kiran sallan asuba. Ya zanna yana jira, yana jira, yana jira, sai bacci ya ɗauke shi. Ba abin da ya ɗaga mai, Abubakar ne ya fara tashi, hasken rana ne na asuba ta ɗan fara zafi, ta ɗan haska. Abubakar ya tashi. Abubakar da ya tashi kuma bai tashi manzo Allah, sai Umar ya tashi. Umar sai ya zo yana takabbara a gefe, yana takabbara a gefe, yana ɗaga sautinsa, sai manzo Allah ya tashi. Da manzo Allah ya tashi sai ya ce to nan wajen Bilal, kai kace alƙawarin da ina alƙawarin da kai Bilal? Sai manzo Allah, Bilal ya ce ah manzo Allah, ai abin da ya ɗauke ku ni ma shi ya ɗauke ni. Ya faɗa wannan magana. Sai manzo Allah ya masa murmushi ya ce to bara a yi sallan a nan ba, saboda nan akwai shedan. Sai manzo Allah ya ce a je gaba. Da aka je gaba ma da manzo Allah ya nafila tukunna me raka'atan al-fajr tukunna me aka yi sallan asuba. To kaga me ke gwadawa? Ɗabi'ar manzon Allah ba mutum ne mai zafi ba, ba mutum ne mai faɗa wa mutane lokacin da ya ga dama. Manzon Allah mutum ne mai sauƙi, mutum ne mai tausayi, mutum ne mai rahama da Allah ya aiko shi. To take cewa ba abin da ya hana ni saboda manzon Allah yana kwance hatta asbaha ala ghairi ma'i, har aka wayi gari fa babu ruwa. Fa anzalallahu ayat tayammum, sai Allah ya saukar da ayoyi da suke magana akan tayammama. Fa tayammamu, Allah ya ce in babu ruwa ay alula ai tayammama. Fa tayammamu sa'idan tayyiban famsahu bi ru'usikum wa arjulakum, me aka ce a shafa shine. Fa qala Usayd bin Hudayr, Usayd bin Hudayr yake cewa me ma hiya bi awwal barkatikum ya ala Abi Bakar, wallahi ku iyalan gidan Abubakar ba shine farkon albarkan ku da kuke da shi ba, da yawa kuna da albarka ma. Yace kuma wannan ba shine farko ba, saboda Nana Aisha ka saukar da wannan ayan taimama. Saboda me? Musabbabin asbabun nuzul shine wannan aya, ai shine wannan abin da yake akwai. To kaga saboda me wannan neman sarkan yasa aka saukar da ayoyin taimama. Faqalat fa ba'asa al-ba'ir, Nana shi take cewa haka daga wannan abun hawa, abin da nake kwanciya kai, raƙumin ana dagawa, alladhi kuntu alai, wanda nake kai, fa asbaha aqidul tatahu, ashe ma sarka a ƙarƙashin da ya faɗi raƙumin sai ya kwanta kai. To wanda suke cewa manzo Allah san gaibu kuma ya da yi dan Allah, manzo Allah san gaibu, za a ce a ta neman sarkan nan ba san inda yake ba, sai daga baya gani. In manzon Allah ya san gaibul mutlaq, ya san abin da zai faru misali gobe da anjima, da zai ce a kar kuma bata lokacin ku, gashi nan na kasan bayan sha wahala. To akwai gaibul mutlaq wanda Allah ne kaɗai sani. Akwai wasu abubuwan da suke me sukan ce mai illa man irtada min rasul min rusuli. To eh, akwai abin da manzo Allah ya bashi labari ya gani kuma ya ba da labari wa mutane, wannan ya fita a matsayin gaibu. Manzo Allah ya ba da labari cewa za a samu matsala tsakanin Nana Aisha da Sayyidina Ali, kuma ya faru. Wannan ba magaibu ba ne. Ya ce Alhassan zai yi sulhu tsakaninsa da manya-manyan runduna musulmai, wannan ba gaibu ba ne, ya fita marin ganin gaibu. Manzo Allah ya ce za a zo musulmai duk yawan kafirai za su zama suna caccakan mu kamar wanda suke manyan wata aka aje musu abinci a gaban su. Wannan kuma me yana faruwa yanzu? Wannan me ba gaibu ba ne, saboda akwai abubuwan da manzo Allah ya faɗe su alamin min alamin nubuwa ne, ba gaibu ba ne su. Amma manzo Allah bai san abin da zai faru yau ba da gobe, sai abin da Allah ya gaya mishi da yake raye. Saboda me? Abubuwa daban-daban ya tabbatar ma da cewa manzo Allah bai san gaibu ba. Lokacin da aka jefi na Aisha da kazafin a wannan yaƙin da aka saukar da ayan taimaman, a wannan yaƙin kuma aka jefe ta da me? Yakin Banu Mustalik aka jefi na Aisha cewa me ita da aka ce me ta yi fasikanci. A wannan lokacin munafikai suka yada. To kana ganin za a yi wata guda da wani abu ana cikin wannan yanayin, manzo Allah ya san gaibu bai ce ƙarya ba ne? Akwai abubuwan da daban-daban zaka fi jiro da su. Manzo Allah ya san gaibu, zai fita misali filin yaƙi, kamun ya fita a zanna a yi shawari da sahabbai. Kaga inda ya san gaibu ce mu fita kawai za mu ci nasara a kansu ko ya ne ne, kuma waje kaza da waje kaza in muka tsaya shine ba za su iya samun mu ba, amma in mun tsaya waje kaza waje kaza na gani cewa za a yi ci za mu iya fadawa matsala. To kaga duk wannan in manzo Allah ya san gaibu ba zai me ba za a ce wannan ba. Shi yasa kawai yana ga cikin abin da me ka tsaya abin da me Allah ya faɗa, ba sai ka shiga wani abin da yake me wuce gona da iri ba da sauransu. Ya muke da lokacin sallah? Lokacin sallah 8 da yake sallah.
Da ya saura minti 5 a 7.
To ba damu. To wannan na daga cikin abubuwan da me ke gwada ma shi taimama an saukar da shi ne saboda falalan me ita na Aisha ma da sauransu, abin da yake ciki. To kaga wanda zai zo ya zage ta da sauransu, kaga wannan me ba asarar dai kaman wannan. Ba mafi asarar duniya wanda zai zama shi yana me yana iddi'a'in shi musulmi ne kuma yana zagin sahabban manzo Allah. Wa an Ammar bin Yasir an Shaqi aw an Ammaran an Shaqiqin qala كنت جالسا مع عبد الله وأبو موسى الأشعري رضي الله عنهما، فقال له أبو موسى: لو أن رجل أجنب فلن يجد الماء شهرا أما كان يتيمم ويصلي، فكيف يتصنعون بهذه الآية في سورة المائدة: فلن تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا؟ فقال عبد الله: لو ركس لهم في هذا لأوشك إذا برد عليه الماء أن يتيمموا صعيدا. فقلت: وإنما كرهت هذا الذي. قال: نعم. قال أبو موسى: ألن تسمع قول عمار لأمر: بعثني رسول الله في حاجة فأجنبت فلن أجد الماء فتمغرت في سعيد كما تمرغت الدابة، فذكرت ذلك للنبي صلى الله عليه وسلم، فقال: إنما كان يكفيك أن تصنع هكذا. فضرب بكفه دربا على أرض ثم نفق ثم مسح بهما ظهر كفه بشماله أو ظهر شماله بكفه ثم مسح بهما وجهه. قال عبد الله: أفلم ترى عمر لن يقنع بقول عمار؟ Wannan hadisi daga Ammar, hadisin Ammar bin Yasir daga Shaqiq bin Salma, yake cewa wata rana Abdullahi bin Abi Musa, Abdullahi dan Mas'ud da Abdullahi dan Abu Abdullahi da Abu Musa al-Ash'ari suna zanne. Abu Musa al-Ash'ari yake cewa sai wani ya tambaye shi, ce masa: "Ka bani labari, inda yanzu mutum zai tafiya yayi wata guda bai samu ruwa ba, shin zai yi taimama ya dinga sallah?" Ya tafi ne, ruwan da yake da shi na sha ne kadai, kuma wata guda bai samu ruwa ba, taimama kawai yake. Zai dinga taimama ya sallah ko kuma ya zai yi? Sai ce masa: "Kaifa tasna'u bi hadhihi al-aya? Kuma ya zaka yi game da wannan aya? Fatayammamu sa'idan tayyiban. Allah ya ce: falan tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiban. In ba ku samu ruwa ba, mi ku yi taimama da ƙasa mai tsarki. Fa qala Abdullahi, Abdullahi yake cewa mi Abdullahi da Masu ce: law rakkasa lahum, inda na ce masa eh ya halatta yayi, fi hadha, akan wannan, la aushaka idza barida alaihi alma aw yatayammamu sa'idan. Kai da ya kai in sun ga kawai sanyi ya dan musu nan ji sanyi kawai me, to ba za su yi alola ba, sai su yi kawai sai su yi taimama kawai su yi sallah. Ashe kaga tambaya akwai wanda in ya ma tambaya abin da zaka faɗa masa daban, akwai wanda in ya ma tambaya shi ma daban. Yanzu wani ne mai kuɗi sai zo ya same ka ce ma: "Me yafi falala ne yanzu akan in yi? Shin in biya wa mutane kaman 10 su je umara ne, ko kuma in ciyar da abinci?" Suka ce masa: "Ka ciyar da abinci yafi. Ka ciyar da abinci kuma ka biya ma wasu marasa lafiya magani." Sai ka gaya masa wannan shine. Manzo Allah akan zuwa tambaye shi: "Ayyul islamu khair? Musulunci wanne yafi alheri?" Manzo Allah ce mai: "An tut'ima ta'ama wa taqra as-salama." Sai ce ka ciyar da abinci, kai sallama ma wanda ka sani da wanda baka sani ba. To ya duba mai kuɗi ne. Wani da ya zo kuma ya ce: "Ayyul islamu khair?" Manzo Allah ce wani musulunci ce an taqula la ilaha illallah, ka ce la ilaha illallah. Shine. To kowa da gwargwadon yanayin abin da za a faɗa masa. Wani ya zo, tsoho ya zo ya ce masa: "Manzo Allah, yaya za a yi misali game da abin da ya shafi azumi ne?" Subhanallah, na manta azumi ne ko wani abu. Ya zo ya tambaye shi, ai masa matashi ne, ya zo ya ce, tsoho ne, ya zo ya ce masa: "Manzon Allah, ina azumi, ya halatta in sumbaci matana?" Sai manzon Allah ya ce masa: "Eh, ya halatta." Sai wani ya zo ya ce: "Manzon Allah, ya halatta in sumbanci matana, ina azumi?" Wani matashi. Sai manzon Allah ya ce masa: "Bai halatta ba." Saboda me? Shi wancan an fi ganin ƙarancin sha'awarsa sama da shi wannan. Shi yasa kaga game da abin da ya shafi wannan, manzo Allah yake cewa me? Cikin mutane uku da Allah ba zai kalle su ran tashin kiyama, ba zai saurare su ba, kuma suna da azaba mai radadi, manzo Allah ce da tsoho ne amma mazinaci. Shi ya kaga shekaru ya tafi da me, ya kamata a ce sha'awar ma ya ragu, me ta ragu masa, amma har yanzu da shekarunsa da komai yana fasikanci. Kaga wannan mummunan abu ne. To ya ce da na gaya musu wannan da sun bi. Qultu wa innama karihtu hadha alladhi, ya ce wannan abin da yasa kake ce eh na'am haka ne. Fa qala Abu Musa: alan tasma qawla Ammar bin Umar? Shin baka ji maganan Ammar bin Yasir da ya faɗa ma Umar ba ne? Lokacin da manzo Allah ya tura shi wani damuwansa, ya tura ya aike shi, falan me da aka tura Ammar bin Yasir aika sai janaba.
Da ya kwana kawai me ya kwanta sai mafarki bai samu ruwa ba, ya nemi ruwa bai samu. Fatamarrattu fil sa'idi kama tamarrattu dabba. Sai Ammar kawai me sai ce, ah, to ai dabba an za ta yi wanka a ƙasa haka take birgima. Kawai shikenan sai kwanta ya birgima, ya birgima, ya birgima a ƙasa, ko ina jikinsa kawai. Ammar bin Yasir ya ba da fatawa a kansa haka kawai yayi, sai ya tashi kawai ya sallasa. Fa zakartu zalika annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce manzo Allah, ai ga abin da ne, gashi gashi gashi. Sai manzo Allah ya ce masa, ayya Ammar, innama yakfika, aya ishe ka an tasna'u hakaza. Sai manzo Allah ya ce kawai kai haka ne da hannunka. Sai ya bigi ƙasa, fa daraba bi kaffihi darban, sai manzo Allah ya bigi ƙasa da hannunsa, alal ardi, da ƙasa, summa nafaka, sai ya hure su, fa da ya hure, summa masaha bihi wa zahara kaffihi shimal wa aw zahara shimali. Sai manzo Allah kaga me da ya bugi ƙasa me sai ya shafa wannan hannun daman haka, sai ya shafa wannan hannun hagun din ma kawai me, sai manzo Allah me sai ya shafa fiskar sa kuma. Shine taimama yayi haka. In ka ga dama ka fara shafa hannunka haka, sai ka shafa fiskanka daga baya. In ka ga dama in ka bigi ƙasan haka ka kaɗe, sai ka shafa fiskanka. In ka shafa fiskanka sau uku, sai ka so ka shafa hannunka. Yayi duk wanda ka fara yayi. Kuma ba wani maganar shafa kafa, babu shafa kafa, babu shafa kunne, kuma babu ciwon ka kawo har nan, babu shi. Shi taimama abu ne mai sauƙi, saboda musulunci ka gane me yasa aka ce ayi wannan, saboda dan kai sallah akan lokaci, kar ka bar ta wuce. Saboda sallah mafi girman abin da yake kanta kenan, saboda matsayinta, kar dai ka bari lokacin ya wuce baka yi ba. Sai ya ce masa, to amma baka ga cewan Umar, kala Abdullahi ce, amma baka ga Umar shi bai yadda da maganan Ammar, bai yadda da Umar abin da ya faɗa ba? Ce eh, haka ne, shine abin da yake ciki. To duka wannan na gwada ma cewan abu ne da me ba komi ba ne, abu ne da za a iya yi. Duk wanda yake ya halatta mutum ya yi, wanda ya fara da shi duka ya halatta ya yi, ya yi da hannunsa ne, ya fara hannu ne ko kuma ya fara fiska ne, duk wanda ya cikin taimama sa ta yi. Ina ganin sai mu tsaya a nan. Abin da muka faɗa da dai Allah mana tarayyar lada, abin da muka yi na kuskure Allah ya gafarta mana. Muna roƙon Allah wannan ƙasa ta mu Allah ka ba mu zaman lafiya, Allah ka ba mu kwanciyar hankali. Ya Allah, wannan damuna Allah ka ba mu damuna mai albarka. Ya Allah, muna roƙon ka, kowa na da bukatun sa na alheri Allah ka biya masa, wanda yake gurin sharri da fitina Allah ka tsiratar da shi akai. Ya Allah, muna roƙon ka Allah ka ji kan iyayen mu da suka riga mu gidan gaskiya, wanda muka rige Allah ka dora mu akan musulunci. Ya Allah, ka mana sauƙi da sauƙin ka ya Allah. Ya Allah, muna roƙon ka duk wanda suke neman mu da fitina wannan ƙasa ta mu na gida da waje, Allah ka fi mu sani, Allah ka mana maganin su. Ya Allah, mun mai da al'amuran mu zuwa gare ka, Allah ka mana maganin su. Allahumma sabba alaina alkhaira sabba wala taj'al aishana kaddan kadda. Ya Allah, ka sada mu da alheri, ka raba mu da masu sharri da ranar sharri. Ya Allah, ka zuba mana alheri a gidajen mu zubawa. Ya Allah, ka raba mu da sharri da masu ranar da masu sharri. Ya Allah, ka raba mu da sharri da masu sharri da ranar sharri. Ya Allah, ka zuba mana alheri a gidajen mu zubawa. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita wa rahimta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Fa subhanaka Allahumma rabbana bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.